So ina akwai rubutukan da na yi ɓangaren raddi ne ga wani wanda ya yi wani abu ba daidai ba, in yi rubutu, ya yi rubutu ne ma in yi rubutu in mai raddi. Kuma ina kallon irin matsalolin da mutane suke buƙata, kamar yin sallar Juma'a, na ɗauke ta na yi rubutu akan hukunce-hukuncen da abin da ya shafe ta da Hausa, kamar jinin al'ada. Sunana Muhammad Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo. An haife ni a garin Makka. A yadda na gani a takardar haihuwa wadda mahaifina ya yi min, abin da aka rubuta, an haife ni a shekara a watan 2 Fabrairu, 5 ga wata, shekara ta 975, 1975. Bayan haihuwa ta ina yayayye, ban ma iya fahimta komai gaskiyar magana, ban fi shekaru 2-3 ba. Allah ya kaddara dawowar mu wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. So da haka duk girma na da wayona na yi shi a nan Rijiyar Lemo. A nan na fara karatu na matakin farko na firamare. Mun ɗan yi makaranta allo amma kaɗan. Na yi Khairul Bariya, da na gama ta na je Junior Secondary School a 89 zuwa 91 in ban manta ba. Na yi Ƙofar Ruwa, da na gama Ƙofar Ruwa na tafi SAS. A nan na gama sakandare gaba ɗaya, na yi senior a nan gurin a shekara ta 1994, ma'ana 1994, a lokacin na gama sakandare. To bayan na gama haka na yi ƙoƙari in shiga Jami'ar Bayero in yi diploma. To an ɗauki ma a 1995 za mu yi diploma a ɓangaren Hausa da Islamic Studies. To na fara kuma sai na ji ana tafiya jami'ar Nijar, jami'ar Islamiyya da ke Nijar, sai muka bari muka tafi. To ni kuma sai Allah ya kaddara a 1997 sai na samu jami'ar Musulunci ta Madina. Na je can na yi karatu a tsangayar hadisi shekara 4. Bayan na gama 2001 na dawo gida, na yi hidimar ƙasa a nan Kano a 2002. Da na gama na ci gaba, na fara yin aiki a makarantar Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke nan Usman bin Affan. Kuma na ɗan yi karantarwa ta rabin lokaci, part time, a nan legal. To 2003 na koma Jami'ar Bayero, na fara karatu na digiri na biyu. A wajen rubutu na yi rubutu akan abin da ya shafi tafsiri. Bayan na gama, Allah ya kaddara kuma na samu aiki a 2008 a College of Education da ke Gumel, wanda har yanzu a can nake aiki. To kuma ina can dai na sake dawowa Jami'ar Bayero 2013, na samu admission na yi PhD a Islamic Studies. Na yi rubutu akan abin da ya shafi fikihu, na musamman hukunce-hukuncen ababen hawa wanda ya shafi addini, irin hukuncin sallah a mota, irin hukuncin hawa jirgi a je aikin haji, irin idan mota ta kaɗe mutum yaya za a yi wajen diyya, irin abin da ya shafi in an ɗora mai mota kaya ko jirgi na ruwa ko na ƙasa sai kayan suka ɓace, waye zai biya. Gaskiya ne. To ka san yanayin karatu na zamani da aka ɗauko har ma da wanda ake yi a unguwanni, akwai malamai da yawa. Sai dai kamar yadda ka ce waɗanda suka fi tasiri ɗin, babu shakka akwai su. Wanda na fi tasirantuwa da shi a rayuwata ta ilimi shine ɗan uwana shaƙiƙi Dr. Muhammad Sani Umar, yayana kenan. Babu shakka ya bani gudunmawa tun ina firamare, tunda ya karantar da mutum a firamare, kuma har bayan ya tafi Madina nakan rubuta wasiƙa don lokacin ba ci gaba kamar yanzu, in yi tambaya ya rubuto min amsa, ya kama littattafai. Akwai littattafai da yawa da ya bani in ya zo hutu, duk shekara zai zo hutu. Sannan kuma in ya zo duk shekara hutu mukan yi karatu da shi. Akwai kuma babban yayanmu Malam Abubakar Umar Musa Kandahar, ya koyar da ni wani ɓangare na Alkur'ani, wannan ba zan manta ba shi ma a ciki. Akwai babban malaminmu da Allah ya wa rasuwa tun da dadewa, Malam Abdullahi Umar a Madabo. Ba zan manta da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ba, shi ma mun yi karatuka tare da shi, musamman a nan Usman bin Affan. Za mu zo bayan la'asar mu zauna zuwa ƙarfe zuwa magariba, mun yi irin Alkawaidul Musla da abin da ya shafi fannin hadisi da tafsiri da har ma da abin da ya shafi lugar Larabci. Akwai Sheikh Abdullah Abdul Wahab, shi ma mun yi wannan karatu da shi, irin wannan karatu da shi a nan Usman bin Affan. So waɗannan waɗanda zan iya tuna, ba wai don su kaɗai ba, akwai cikin malamanmu na jami'a suna nan da yawa waɗanda sun amfanar da mu, har a sakandare akwai wanda sun amfanar da mu matuƙa kuma ba za mu manta da su ba. To ni surar da take wahala ni wajen haddace a karatun Alkur'ani zan iya cewa Suratul Qamar.
Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Ina matuƙar son wannan surar. Duk da dai ba ita ce surar da na fi so ba, na fi son suratul Tauba. To amma suratul Qamar kuma tana dan wahala ne wajen hadda fiye da sauran surori. A can sama kuma aka yi magana irin suratul An'am. To babban abin farin ciki da ya faru da ni wanda ba zan manta da shi ba, samun admission ɗina zuwa jami'ar musulunci ta Madina. Gaskiyar magana, tun tafiyar yayanmu Dr. Muhammad Sani, Allah ya sa mana mu ma san mu je wannan guri mai karatu. To bana mantawa, har yanzu bana manta lokacin da dakta ya dawo hutu ya to da admission nawa, ya zo ya samu mahaifinmu a ƙofar gida a zaune, sai yake cewa Rabi'u ma Allah ya kaddara ya samu jami'an Madina. To abubuwan bakin ciki da suka faru da ni da ba zan manta su ba, akwai rashin iyaye. Ita mahaifiya ta rasu tun ban fi shekara 11 ba, a 86 ta rasu. So don haka a lokacin akwai yarinta. To amma mutum yana ƙara girma yana ƙara ganin buƙatar a ce yana da mahaifiya tare da shi. Mahaifinmu mun rayu da shi mun daɗe, kuma abin da ya sa na samu damuwa da rashin shi, gaskiya ina cikin waɗanda nake kusa da shi. Dan da yawa ma wasu a unguwarmu suna ɗaukan kakana ne. Za ka zo ka same mu kan benci muna zaune muna hira. Dan shi Allah ya masa wata ɗabi'a, baya rena abokin hira, baya rena abokin cin abinci, baya cin abinci shi kaɗai. Kuma yana cin abinci har da sa'anninmu, abokanmu. Haka kuma hira, za ka zo duk wanda suke sa'anninmu, abokinmu, duk wanda yanzu zaka tambaya bai rasa wata hira da suke da mahaifinmu inda yana zuwa gurin. To da haka na yi rashin shi na samu tashin hankali. Na uku, rasuwar matata ta farko da na aura. Tambayoyin da aka fi mun kamar tambayoyin da aka fi wa dukkan malamai. Mu a ƙasar Hausa muna da babban matsala abin da ya shafi auratayya, zamantakewa. Yawanci tambayoyin da suke zuwa abin da ya shafi wannan babi ne, musamman tambayoyin da za a bugo ma waya ko a rubuto maka, sai ka tarar tsakanin miji da mata ne, ko tana korafi kan hakkinta ko yana korafi kan wannan. Kuma gaskiyar magana tambayoyin na damuwa na kamar mu ce rashin adalci sun fi ta ɓangaren mata. Mata sun fi tambaya akan irin abin da maza suke musu wanda ba sa jin daɗi. To abin da zan iya tana dai da yake tunda ba lissafi ne ba kuma ba yawa ne da su ba, akalla dai za su doshi 10 ko ƙasa da haka kaɗan. Wasu an buga, wasu kuma ba a buga ba. Akwai rubutukan da na yi ɓangaren raddi ne ga wani wanda ya yi wani abu ba daidai ba, in yi rubutu, da ya yi rubutu ne ma in yi rubutu in mai raddi. Kuma ina kallon irin matsalolin da mutane suke buƙata, kamar yin sallar Juma'a. Na ɗauki ta na yi rubutu akan hukunce-hukuncen da abin da ya shafe ta da Hausa, kamar jinin al'ada. Na ɗauki littafin Sheikh Muhammad Salih Usaimin na taƙaice shi da Hausa, kamar abin da ya shafi walittaka da karama. Na yi rubutu a wannan ɓangaren. To na kan kalli matsalolin da na ga mutane suna da buƙatar a tattara musu hukunce-hukuncen wannan abu sai in yi rubutu. Kuma ba na yi rubutu mai yawa saboda na san yanayin ba mu cika karatu mai tsawo ba. Da haka nakan yi duk 'yan shafukan da mutum in mai haƙuri ne ya zauna lokaci guda ma zai karance ya tashi. Allah ya sani duk wanda ya zauna da ni mutum ne mai sha'awar nama da dukkan ɓangarorin shi. In ka ga na ci abinci ba nama to ba haka na so ba. To in samu shinkafa da wake, musamman shinkafa a dafa ta daban, waken daban, a yi miya mai kyau da nama a ciki. Ina sha'awar wannan ko da doya. Babban abin da ke sa ni farin ciki in ga an yaye mutum damuwa. Mutum yana da wata damuwa ko ta duniya, misali yana da buƙatar taimako ko wani abu, in ga an yaye masa ko ni na yaye masa. Sannan ko kuma in ga wani ya yaye masa ko da ba ni ba ne, wannan yana sa ni farin ciki matuƙa, ina jin daɗi. Abin da kuma yake sa ni damuwa wanda in na gani hankalina yana tashi, abubuwa uku ne wanda ko da mutum bai taɓa ganin fushina ba, to in wannan abu ya faru zai mamaki na. Ba na son a wulaƙanta ni ko a wulaƙanta ɗan adam. Shi yasa ko zuwa ne a hanya ina tafiya na ga irin abu wani abu ya haɗo wani yana wulaƙanta wani, ba na iya tsayawa. Da in na tsayawa zan iya abin da ƙila in cutar da kaina. Ba na son zalunci. Wannan yana bakanta min rai in ga an yi zalunci da kowane irin nau'i, na magana ne ko na aiki ne. Abu na uku wanda yana damuna matuƙar gaske, ƙarya. Ni mutum ne da ba na son ƙarya. Na fi son duk inda za a je a dawo gaya min gaskiya. Ko alƙawari ne da kai na ce ƙarfe kaza, to in baka zo ba na ɗaya dai raina na ɓaci, zan yi tafiya ta. Amma da ku gaya min gaskiya. To wannan abubuwa guda uku gaskiya a rayuwata suna cikin abin da yanzun nan mutum zai gana canza.
Alhamdulillah, ina da iyali da ƙasar Hausa dama ƙasa ce ta iyali. Alhamdulillah, ina da mata uku a yanzu haka, kuma ina da 'ya'ya aƙalla 17. Ina da maza guda 12 rayayyu, ina da mata guda 5. To babu shakka na yi wasanni, amma ni wasan da na yi na fi yi a rayuwata wasan motar gwangwani. Na iya kerawa, in fafa gwangwani, in zauna in kera ta, in sanya mata tayoyi na murfin lemo ko na abin biro, haka dai mu ja ta unguwa. Wannan shi na fi yi. Bal sai dai irin bal ta unguwa haka, ka harba ta nan ka harba ta can. Amma a wasanni wanda na fi son kallo, zan iya zama in kalla, bal ce. To sai dai kuma ban yadda na fara ba, da in ka fara ta shiga lanka to za ta zama cuta. To wallahi babban burina a rayuwa ni in sami yardar Allah, in mutu ina musulmi, kuma in mutu akan kyakkyawar kyakkyawar makoma. Ni wannan shi fi damuna fiye da komai a duniya.